Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa, in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a daidai wannan lokaci ina ɗauke da 'yan taƙaitattun bayanai akan 'ya'yan, ma'ana ƙwallayen wasu itatuwa ko kuma tsirrai waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da su. Waɗannan ƙwallaye mafi yawa mutane sun saba zubar da ire-irensu, ba su fiye zama masu amfani a wajen mutane ba, amma suna ɗauke da fa'idoji masu tarin yawan gaske. Don haka insha Allahu zan yi bayani a ɗan taƙaice akan abubuwa guda uku ko huɗu. Waɗannan ƙwallaye su ne: na farko ƙwallon dabino, na biyu ƙwallon kabewa, na uku ƙwallon kankana, na huɗu ƙwallon gwanda. Abin da ake nufi da ƙwallo, irin waɗannan ‘'ya'yayen na ciki waɗanda ake zubarwa. Idan yanzu misali ka samu dabino za ka ci, akwai ƙwallo a cikinsa mai ɗan tsayi, ɗan dogo, ɗan siriri. Mafi yawa da ka cire dabinon, wannan ƙwallon jefar da shi ake yi. Idan aka ɗauko kabewa za a yi maka miya, in aka fafe ta aka feraye ɓawonta, akwai wasu ‘'yan ƙananan ƙwallaye a ciki masu ɗan faɗi, su ma zubar da su ake yi. Wani lokacin ma idan aka zubar da su a cikin shara, in aka yi sa'a sai ka ga kabewa ta fito mai tarin yawa a cikin wannan bola. Kankana ita ma mafi yawa akwai mutanen da sukan yi amfani da ƙwallon kankana suna ma'ana shanyewa har da shi, amma mafi yawan mutane suna zubar da wannan ‘'yan ƙananan ƙwallayen da suke cikin wannan jan mai zaƙi na cikin kankana. Haka kuma gwanda, ita ma wato waɗannan ƙwallaye ‘'yan ƙanana-ƙanana baƙaƙe da suke cikin gwanda idan an ɓare ta, su ma zubar da su ake yi. To amma fa waɗannan abubuwa wato abubuwa ne waɗanda suke kamar magani a gonar yaro, suna da ɗimbin tarin amfani ga lafiyar ɗan adam, sai dai ba a sani ba akan zubar da su. Misali, abu na farko ƙwallon dabino. Ƙwallon dabino yana da gagarumin aikin da yake yi wajen kawar da matsalar sanyi wanda yake damun mutane, amma ba sanyi na ciki ba, ba kuma sanyi na ƙashi ba, sanyi na jiki. Kamar yadda aka sani, shi sanyi na jiki shi ne wanda yake haddasa ƙaiƙayin jiki idan mutum ya yi wanka, yana fesar da ƙuraje a fatar mutum, yana haddasa makero, yana haddasa wato amosani idan ya yi ƙarfi kenan, shi ne yake haddasa wa mutum amosani a kansa, ta yanda idan mutum ya ɗan tara suma ko ya kwan biyu bai wanke kansa ba, sai kansa ya riƙa ƙaiƙayi. Yanda ake yi da shi shi ne, in aka samu wannan ƙwallayen dabino za a jiƙa su a cikin ruwa, in aka jiƙa sai a bar su su kwana a jiƙe. In suka kwana a jiƙe sai a ɗauka sai a ɗora a kan wuta a tafasa. In suka tafasa sosai sai mutum ya tace, sai a riƙa shan ruwan. Shi kaɗai, ba sai ka haɗa da komai ba. In Allah ya so ya yarda yana kawar da matsala ta sanyi na jiki da yardar Allah a cikin ƙanƙanin lokaci. Abu na biyu shi ne wato ƙwallon kabewa, ‘'ya'yan da suke cikin kabewa. Su ma suna da matuƙar amfanunnuka da suke da shi, amma ɗaya daga cikin irin amfanin da suke da shi ga lafiyar ɗan adam shi ne yana ƙarawa mace ko namiji yawan ni'ima ta ɓangaren zamantakewar aure. Yanda ake sarrafa shi shi ne, in aka shanya shi ya bushe, Sai a wato ainihin sa a wuta a soya kamar yadda ake soya aya ko gyaɗa. In ya soyu, sai a baza shi ya huce, sai kuma a je a daka tare da dabino da aya. Amma ana son wannan ‘ya'yan kabewa ya fi duk waɗannan abubuwan yawa, ya zama shi ne mafi yawa a ciki. Kamar misali, ‘ya'yan kabewa ya zama 50%, sai kuma dabino ya zama 25%, sai aya ta zama 25%. In an haɗa ya zama 100%. Daga nan sai a yi garinsa a ba wa mace ko namiji su riƙa sha a madara ko a zuma. In Allah ya so ya yarda, akan samu cikakkiya kuma gamsasshiyar ni'ima ta zamantakewar aure. Abu na uku shine ‘ya'yan kankana. Abubuwa ne waɗanda suke ɗauke da manya-manyan sinadarai waɗanda suke da tasiri ga lafiyar ɗan adam. Daga cikin sinadaran da suke da shi, suna da sinadarin wato sinadarin calcium, suna da sinadarin potassium, suna da iron a cikinsu. Don haka waɗannan abubuwa suna da matuƙar tasiri wajen kawar da matsala wacce take da alaƙa da fitsari, kamar abin da ya danganci matsalar ƙoda. Idan ya kasance ana wato yin garinsu, mutum yana tafasawa ana sa zuma a ciki, yana kawar da matsala kamar irin ta kumburin ƙoda, irin tsakuwar ƙoda da kuma rashin fitar fitsari da sauri. Akwai mutumin da za ka ga ya je ya tsuguna yana fitsari, amma fitsarin nan yana yi yana delaying, baya fita gabaki ɗaya. In Allah ya yarda, idan ana amfani da ainihin garin ‘ya'yan kankana, yana flushing na marar mutum, ya zama an samu cikakken abin da ake so na lafiya da yardar Allah. Sai abu na huɗu na ƙarshe, wato ƙwallayen gwanda. Ƙwallayen gwanda su ma suna da matuƙar amfani da suke da shi ga lafiyar ɗan adam. Ɗaya daga cikin irin amfanin da yake da shi shine yana kawar da matsalar ciwon ƙafa ko amosani. Yanda ake yi shine in aka samo su waɗannan baƙaƙen ‘ya'yayen na gwanda, sai a ainihin wato shanya su bushe, sannan sai a daka. In aka daka, sai a samu jar kanwa. Yanda ake misaltawa shine in aka sa ainihin ‘ya'yan gwanda yawansu ya kai cokali 2, sai a samu garin jar kanwa misalin rabin cokali, sai a haɗa da waɗannan ‘ya'ya a cakuɗa, sai kuma a ɗiba a kwaɓa ko da ɗanyen man shanu ko da man kaɗanya ko kuma wani kalar mai wanda yake mai ruwa a cikinsa kamar cream ko lotion, banda wato vaseline mai maiƙo kenan. In aka kwaɓa da shi, sai a bawa mai fama da matsalar ciwon ƙafa ya riƙa shafawa, ko da sanyi ne ya riƙe wa mutum ƙafa, ko matsalar cin ruwa wanda yake fitowa tsakanin yatsa da yatsa na mutum, ko kuma wato buguwa. In Allah ya yarda, in ana shafa wannan mai, ana samun sauƙi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Don haka kun ga wannan magani shine ake cewa magani a gonar yaro. Idan mutum ya saurari waɗannan bayanai, to insha Allahu ya daina zubar da waɗannan abubuwa waɗanda ake zubarwa. Sabida haka zan ɗan taƙaita a nan sabida rashin isasshen lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. A kullum a koyaushe ni ne naku Kabir Ishaq ya Sayyadi na shirin Taskar Gidan Magani Herbal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.